Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Jalila. Babi na 13. Ranar Friday sai ya dawo daga aiki za su tafi. Ya yi weekend ɗin shi a can. Sai da ta je ta yi wa umman su Fadila sallama, suka yi exchanging number da Fadilar. Sannan ta koma gida ta shirya kayanta da abubuwan da za ta yi amfani da su. Karfe 6 suka isa Kano, gab da kiran sallar magariba. Umma saboda farin ciki rungume ta tai tana ta mata lale marhaban da zuwa. Shi kam ko gaisuwar kirki ba su yi ba, ya je ya gaisa da abban shi, daga can suka wuce masallaci. Sai bayan isha'i suka dawo. Bayan sun dawo, Jalila ta je har fat ɗinsa ita da Intisar ta gaishe shi. Bayan sun ci abinci sun huta, zuwa ƙarfe 9 Abdul ya buƙaci da ta tashi su koma gida. Ita a zatanta a nan za ta zauna ta ƙarasa hutunta. Alamu ta dinga nuna masa na ita ba fa za ta bi shi ba, don ko ba komai tana tsoron sake afkuwar abin da ya faru. 'Cause har yanzu tana jin zafi, ita kaɗai ta san azabar da ta sha. Shi kuma abin da ke ran shi kenan. Sai da Umma ta sa baki ta ce mata ranar Sunday za ta dawo, sannan ta yarda ta bi shi tana ta fargaba. A cikin kwanaki ukun da suka yi ba ƙaramin hana ta sakewa ya ba, sallah kaɗai yake fitar da shi daga gidan. Tun tana jin kunyar shi har ta daina ji saboda yadda ya addabe ta. Ranar Sunday da rana ya kai ta gidan Umma bayan ya bata 5K ta samu na kashewa. Da keys ɗin gidan ko da za ta buƙaci wani abu, sannan ya yi wa gida sallama ya tafi tare da kewar 'yar matar shi. Haka ita ma duk damunta da yake yi ji take yi kamar ta bi shi su koma tare. Yana isa Kaduna ya kira ta ya shaida mata gidan sai ya yi masa faɗi da rashin daɗi. Duk inda ya shiga na gidan ita yake tunawa. Ya yi missing ɗinta sosai. Ita ma missing ɗinsa take yi. Tunaninsa take yi da abubuwan da suka faru a 'yan kwanakin. Sai da ya kira ta da daddare ya ji lafiyar ta ya tura mata good night text message. Bayan ya tura mata, yana zaune a inner sitting room ya lumshe idanu yana ta tunanin ta ya ji wayarsa ta ɗau ruri, wanda ya shaida masa shigowar kiran Rahima. Ya san yau da rigima, don kusan sati bai neme ta ba. Yana ɗagawa ta cika mishi dodon kunne da "Guess what, honey?" Jin bata yi mishi abin da yake tunani ba ne ya sa ya ce, "Baby, ke ma kin san I'm not good at guessing." Ta ce, "Okay, to ina gida yanzu." Mamaki ya ce, "Amma ai lokacin dawowarki bai yi ba." Ta ce, "I, na zo ne kawai, dama surprise nake so na maka." Nodding kansa ya ce, "Kin man surprise, na san yau kana Kano kuma ina so in ganka. Saboda kai kuma na dawo." Bubbuga kafa ta yi kamar yana ganin ta. Ta ce, "To ai kai ne baka kira ni ba. Ka san dai ina son ka." Murmushi yayi tunda ya san ba son Jalila yake yi ba ya ce, "Ke ina da patient ne shi yasa." Ta a fuska ta yi ta ce, "Allah ya sauƙa, dama I thought you are in town ne, shine na kira ka na ji ko za ka yi attending welcoming party ɗina da mom and dad suka shirya min." Bai kai ga cewa komai ba ta yi hanging call ɗin. Shi kam tsaki yana kallon image ɗin matarsa duk sanda ya kifta idanuwar shi. Weekend ɗin gaba ɗaya spending ɗinsa suka yi cikin begen juna. Kullum sai ya tura mata text explaining how much he miss her, tare da yi mata alƙawarin zuwa duk weekend to check on her. Rahima kuma jefi-jefi suke waya, duk da a haka kullum claiming son ta yake yi. Ya kuma yi mata alƙawarin zuwa ranar Friday ya duba ta. Da ita da Jalila duk suka ƙosa Friday ɗin ta yi. Don isowar shi ita tana kewar masoyinta, ita kuma ɗayar tana kewar mijinta. Bayan sallar la'asar lace mai kyau ta ɗauko maroon mai kwalliyar pink milk da silver ta sanya. Light makeup ta yi sannan ta koma ɗakinsa ita da Intisar ta zauna tana jiran zuwan Abdul. Ita kuwa Rahima heavy makeover ta yi. Ta sanya English wear, short dress da pencil trouser. Sai ɗan ƙaramin belt da ta ɗaura a saman kanta da ya sha gyara. Sannan ta yi mishi girki na musamman. Sai bayan isha'i sannan Abdul ya isa Kano. Farin cikin Jalila kasa ɓoyuwa ya har Intisar ta fara tsokanar ta, amma a gaban Umma maƙos take yi, ba ta nuna alamun ta damu bare ta yi farin ciki. Satar kallon ta ta yi duk ya ƙosa su bar gidan su koma nasu gidan. Ya nuna mata yadda ya missing ɗinta don nan jin shi yake yi a takure. A haka har sai da ya fi awa ɗaya a gidan sannan suka yi haramar tafiya. Bai ki a ce ya buɗe ido ya gan shi a gida ba. A mota kasa jurewa ya riƙo hannunta da right hand ɗinsa yana driving da left hand. A hankali yake caressing hannun. Ko cikakken 3 minutes ba a yi ba Rahima ta kira shi. Nan take ya sake mata hannunta ya yi picking call yana mai tuna alƙawarin da ya yi mata. Cikin salo ta ce, "Honey, ka fasa zuwa ne?" Ya ce, "A'a, menene?" Ta ce, "Ai na aza ka fasa ne saboda na san yanzu baka ɗauke ni da muhimmanci ba." Ya ce, "Ni kam na ɗauke ki da muhimmanci." "Okay, then prove it." "I will, baby." Nan take ya yanke hanya zuwa gidansu. Da zai kalli idanuwan Jalila da ya ga flames of jealousy da ke ruruwa a cikinsu da ɓacin rai, amma gaba ɗaya ma mantawa ya da ita a cikin motar, bare ya yi observing wani abu. He has been yearning to see this angle face. Kusan wata 8 rabonsa da ya sa ta a cikin ƙwayoyin idanuwansa. Zuba masarautar Allah ido ta yayin da Rahima ta sake kira ta sanar da shi cewa tana nan tana jiran shi.
Tun daga nesa ya haske ta da fitilun gabar motarsa. Nan ta tsaya kare mata kallo tun daga nesa har suka iso kusa. Babu abin da za ta gwada ma Rahima tun daga kyawun fuska da surar jiki. Gabanta ne ya faɗi, if not ta san idan ba taimako ba ba yadda za a yi Abdul ya ƙyalla ido ya kalle ta yayin da yake tare da tsaleliyar mace kamar Rahima. Duk da haka she won't give up. Za ta nuna mata wani abu. Sai da ya fakin a gefen hanya sannan Rahima ta ƙarasa da sauri zuwa kusa da motar shi, shi kuma ya buɗe ya fita suna fara'a wa junansu. Ji yake yi kamar ya rungume ta, ita ma Jalila buɗe motar ta ta fita ta shiga tsakiyarsu ta tsaya. Sai sannan Abdul ya tuno da ita. Maraice fuska ta yi, hawayen da suka cika mata ido suka fara zuba. Nan take susuce ya sa hannayensa biyu ya tallafo fuskarta. Me hakan? Cikin muryar shagwaɓa ta ce, ba na jin daɗi kuma bacci nake ji. Damuwa ce ta bayyana ƙarara a fuskar shi ya ce, ba ki jin daɗi? Nodding ta alamar i. Ya ce, yanzu to mu tafi gida ne? Ta sake yi mar nodding kai alamar i. Daga kai yayi ya kalli Rahima wacce tuni kanta ya ɗau caji, tana mamakin ko wace yarinya ce wannan ya faɗa mata yana da twin sister, maybe ita ce. Ya ce, baby, bari mu wuce gida, za mu yi magana a waya. Baƙin ciki ne ya kama ta, ta ji kamar ta shaƙe shi. Bai jira amsar ta ba ya ja hannun Jalila ya buɗe mata ƙofar seat ɗin baya ya ce ta shiga, za ta fi samun balance. Ya shiga driver seat sannan ya yi winding glass ya kalle ta. Ki gaida mom da mutanen gidan. Nan ma banza ta yi masa, duk da ba a son ransa ya yi mata haka ba, matarsa ce ba ta jin daɗi. Juyawa ta yi ta shige gida cikin fushi ta yi banging ƙofar gate ɗin. Shi kam tada motar sai ya wuce. Jalila ji take kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda tsabar murna, don tana kallon yadda Rahima ta yi da fuska. Babu ciwon da take yi illa gaskiyar da ta faɗa masa cewa ita ba ta jin daɗi. Dama wace ce za ta ji daɗi idan hakan ya same ta? Da kanshi ya fita ya buɗe mata ƙofar ta fito bayan sun isa gida. Ya tambaye ta, za ki iya tafiya? Dariyar da ta gimtse ta fito ta ce, i uncle. Ɓata rai yayi ya ce, so nawa zan faɗa miki ki daina kirana da uncle uncle? Eh? Ita ma ɓata ran ta yi ta ce, to me kake so na kira ka da shi? Ya ce, kowace mace mahaifinta is her king, mijinta kuma is her prince, saboda haka prince zaki dinga kira na. Dariya ta ce, prince ɗin ina? Shi kuma tsakanin shi da Allah yake magana ya ce, prince ɗin rayuwarki. Tab, to sai dai idan ni ma zaka dinga kira na da princess. Na wahala in dai zaki daina kira na wannan uncle ɗin saboda kina discouraging ɗina da sunan. To zan dinga kiran ka my Amir, ni kuma your Amira. To na ji, mu je ki sha ko paracetamol ne kamun ki kwanta. Ni na san ma ba ciwon gaske yake yi ba. Dariya ta yi yayin da suka kama hanyar shiga gidan. Ta ce, to ciwon me nake yi? Dariya shi ma ya ce, tsoro kike ji ai na sani. Sam ta manta sai yanzu ta ce, a'a ba wani tsoro, ni da ma nake so na kwana ƙiyamun laili. Murmushi ya yi da ya bayyana muryarsa ya ce, ai sai ki yi ta yi. Ta ce, idan na idar da sallar ma da azumi zan tashi gobe. Sosai ta bashi dariya ya ce, duk zan ji zan gani in dai ina gidan. Ɗaura fuska ta yi ta ce, I'm serious. Ya ce, to shikenan, waye ya ce ba da gaske ba ne ba? Ai shi nan ce miki zan gani ai. Zara idanuwanta ta yi ta ce, haba haba mana, I'm sorry, kai jima Amir. Daga mata gira ya ce, to kar ki damu. Shikenan, ba irin na farko ba ne ba wanda zan miki. Rahima na shiga gida mai tsaye ɗakin ta da ke upstairs ta nufa, ko kallon gabanta ba ta yi. Mom binta ta yi da ido don ta saba da ganin haka, kuma sau tari idan tana irin wannan fashin mahaifinta ne kaɗai ke iya bata baki ta haƙura. Lambar wayar aminiyarta Sufayya ta nemo ta doka wa kira, bata jira ta ce komai ba cikin murya mai ɗauke da tashin hankali ta ce, girlfriend, Honey ya daina sona. Sufayya ta yi kwafa ta ce, as in ban gane ba, wani Honey ɗin? Tsaki dai ta ce, ke wani Honey kika sani bayan Abdulhakam? Ta ce, ayo ki ce min Air Force, ji rashin mutunci kamar baki san shi ba. Ta ce, a'a baby girl, ba za ki gane ba ne, abubuwa ne sun yi min yawa yanzu. Me ya faru? Ta ce, girlfriend, kar ki so ki ga yadda ya dizga ni a gaban wata 'yar figigiyar yarinya. Murmushi ta ce, wace ce ita yarinyar? Shiru ta kamar Sufayya na wurin ta ce ta sake tambayar ta, to me yayi miki da zaki ce ya daina son ki? Ta ce, girlfriend, kar ki so ki ga kwalliyar da na yi wa bawan Allah nan, har girki na masa da kaina wadda ko uwata bata sani ba. Amma wallahi yana fitowa yarinyar ita ma ta fito, wai bata da lafiya su wuce gida. Shi kuma kamar wani sakarai ya bi ta. Dariya ta ce, ai dama sakarin ne. Rahima ta haɗa gidan sama da na ƙasa ta ce, wani irin wulaƙanci ne haka? Sufayya ta ce, ke fa kika fara zagin shi. Ta ce, yau to baki bari na zagi abuna ni ɗaya. Kwafa ta ce, wai ke ɗaya haka kuka yi da shi cewa ke ɗaya ce? Ka ji wani wauta. Ran Rahima ya ƙara ɓaci saboda baƙin kishin da ke damunta ta ce, please, wai me yasa kika tsani Abdul ne? Ko ni ce kika tsana? Ta ce, babe, ban tsane ki ba, shi ɗin dai ne na tsana. Ni jini na ne bai haɗu da nasa ba. Takaici ya sa Rahima ta kashe wayar gaba ɗaya.
Tana jin mugun haushin Sufayya. Ita kuwa Sufayya, tun kafin Abdul ya ce yana son Rahima take son shi, har suka zo suka fara dating. Ta je ta nemi phone number ɗinsa ta fara kiran shi. Zage ta yi fes, sannan ya yi mata concrete warning, shi yasa ta tsane shi. Duk da Rahima bata san me ya faru ba. Washe gari da safe ta zauna ta natsu ta kitsa duk abin da take so ya faru, don ba ta ƙaunar ganin Abdul ya raɓi Rahimar, duk da kuwa ta san cewar i da gasken taimakon ta yayi, amma sarai ta fara tura stupid idea ɗin daga zuciyarta. Mijinta ne, ba saurayinta ba ko friend ɗinta. Ko yau ɗayansu ya kwanta ya mutu, sai ɗayan ya gaji ɗan uwansa. Like masa ta yi throughout, sai dai idan za shi sallah, amma ta hana shi sakat kamar yadda yake hana ta. Girki ma tare suke yi. Ita kuwa Rahima already ta hau dokin fushi, jira take yi ya kira ta ya bata haƙuri, amma shiru kamar malam ya ci shirwa. Gajiya ta yi da jira, a ran 5 FM ta kira shi, lokacin phone ɗin na hannun Jalila. Dariyar mugunta ta yi mata, sannan ta miƙa masa ta ce, "Ga budurwarka nan tana kira." Amsawa ya kara a kunnensa tare da faɗin, "Hello," muryar shi a sanye. Cike da kwanciyar hankali ta ce, "Ka kyauta ai." Ya ce, "Da na yi me?" Ta ce, "O, tambaya ta kake yi?" Limshi idanu ya ce, "Ki yi haƙuri to, ko na yi laifi ko ban yi ba, I'm sorry." Cikin faɗa ta ce, "Ba zan yi ba haƙuri. To ba zan yi ba." Hankali a kwance ya ce, "Ke, excuse me. Ki daina min magana irin haka, kina ji na? Ni ba ƙanin ki ba ne kuma ba ɗan cikin ki ba ne. Don haka ki daina yi min magana haka. Don haka kar ki fara ki ɓata min kunne na, kin ji ko?" Ta ce, "Abdul ni kake faɗa wa haka?" Gajeruwar dariya ya, sannan ya cire phone ɗin daga kunnensa ya kalli screen ɗin, ya ga dai Rahima ce, ya ce, "Ko babata ce?" Tsaki ta ce, "Ya yi kyau, na gode." Gira ya ɗaga ya ce, "Oh really, abin har ya kai ga haka?" Cikin tsiwa ta ce, "Ya ma wuce, sai an jima." Kashe wayar ta yi, ta yi zuciyarta na ƙuna, kuka ta fara yi ko za ta samu relief. Jalila zuciyarta ta yi mata fari tar. Yana ijiye wayar ta matsa kusa da shi ta kwanta a jikin shi ta yi lamu kamar mage. Shirunta ne ya yawa, ya shafa wuyarta ya ce, "Amira." A hankali ta ce, "Na'am." Ya ce, "Is everything okay?" Ta ce, "Ni Umma nake so na gani." Kasa kasa yayi da muryar sai ya ce, "Amma baki min adalci ba. Kullum fa kina gidan Umma, amma just 3 nights and 2 day time with me kina complaining gidan Umma. Ko kin gaji da gani na ne?" Gyara kwanciyar ta ta ce, "My Amir, ka san menene?" Ya ce, "A'a." Ta ce, "From Monday to Friday kamin ka zo, idan na rufe idanuwa na kai nake gani. Friday evening kuma zuwa Sunday, idan na buɗe idanuwa na sai na ga na ganka. Ya all that I see." Murmushi yana jin ta har cikin ran shi. Yana jin ta so special, amma sam bai taɓa kawowa a ran shi yana ƙaunar ta ba. Ita ma a side ɗinta haka ne. Amma banda kishi akan shi ba abin da take yi. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi a inda muka tsaya.